Daga ta malam suke.
To, no problem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وضياء ذكرا للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله, yau Allah ya kawo mu Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ta yi daidai da 25 ga watan Fabrairu shekara 2026, shekara ta miladiya. To, wato an rawaito daga manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sayati ala ummati zaman, wani zamani zai zo akan wannan al'ummar shi, takthuru fihi al-qurra wa yaqillu al-fuqaha wa yuqbalu al-ilm wa yakthuru al-harb. Makarantar Qur'ani za su yi yawa, amma masu fahimtar ilimi na addini fiqh za su yi kaɗan, kuma za a ɗauke ilimi. Wa yakthuru al-harb, sannan harb zai yawa. Qalu mal harb ya Rasulullah? Me harb ɗin nan, manzo Allah? Dan kalma ce baƙuwa. Qal al-qatl bainakum, kisa tsakaninku, kashi tsakaninku. To duk mai kula da al'amarin musulmi a yanzu zai ga wannan abin ya faru. Allah ke gaya mana wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wani abu da ya same ku na musiba, to hannayen ku suka jawo shi. Kuma Allah yana yafi abubuwa masu yawa. Saboda haka muna roƙon Allah ya yaye mana da kore mana dukkan musibin da ke damun mu, kuma ya nuna mana hanya madaidaiciya. Cikin abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wasallam ke ilimin fiqh zai bace. Sai muke gani wajibi mu dan yi mudarasa da wani abu na fiqh kafin mu fara tafsiri. Muna nan cikin littafi al-Ashmawiyya. Yau za mu shiga babu aqsamil miyah, babin da ke raba yana kakkasa maka ruwa, allati yajuzu min halwudu, wanda yake ya halatta ya alwala da shi. Akwai ruwa ya halatta ya amfani da shi, bai halatta ba. Shi mawallafi ya ce i'lam, ka sani, waffaqaka Allah ta'ala, Allah ya baka dace maɗaukaki. Annal ma'a qismaini, ruwa ko jinsin ruwa kashi biyu ne, makhlutun wa ghairu makhlut. Makhlut shine wanda ya cuɗanya da wani abu, da wanda kuma shi kaɗai ne. Tambayar yau, shi wannan gairu makhlut ne wallafi ya bayyana shi ne ma'anar shi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
فأما غير فهو الماء طاهر مطلق.
A'a, ba haka ya ce ba. Fa huwa
ماء مطلق.
A'a. Fa amma ghairu makhluq fa huwa
وأما غير
Ga wani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa huwa tahurun.
Wa huwa tahur.
Huwa al-ma'u al-mutlaq.
Wa huwa al-ma'u al-mutlaq.
Yajuzu minhu al-wudu.
Yajuzu minhu al-wudu.
Sawa'un nazala min as-sama' aw
نبع من الأرض. To an ce ruwa kashi biyu ne. Akwai wanda yake ya cuɗanya da wani abu, da wani kuma wanda ruwa ne sakakke shi kaɗai ne. Sai ce fa amma ghairul makhluq, wanda yake sakakke shi kaɗai, fa huwa tahur, fa huwa tahur. Wa huwa al-ma'ul mutlaq, shine ruwa sakakke. Yajuzu minhu al-wudu, ana iya alwala, ya halatta ayi alwala da shi. Sawa'un wannan ruwan ya kasance nazala min as-sama'a, ya sauko daga sama ne, aw naba'a min al-ard, ko ya kokkugo ne daga ƙasa, wannan ma'ul tahur yajuzu minhu al-wudu. Allah ya saka da alheri. To a tafsiri yau za mu tashi aya ta 48 a suratul Anbiya. Mun san wannan sura ta Anbiya tana koyar da cewa annabawa aqidarsu ko milla addininsu ɗaya ne, suna samun bambanci ne a wurin shari'a. Kuma Allah kan jarabe su su shiga tsanani, sai Allah da kanshi da kulashi ya tsirar da su daga tsananin da suka shiga. To Maliki faɗa a cikin Raddul Azhan ya ce ba'dal bayan ala millati islamiyya, bayan ayoyin da suka gabata sun yi bayani akan addinin musulunci wa aqidatahu da kuma aqidar shi, shara'a fi qisas al-anbiya alayhi salam. Yanzu Allah zai fara ba mu labarin annabawa, aminci ya tabbata akan su gaba ɗaya. بدأ بعد البيان على ملة الإسلامية وعقيدتها شرع في قصص الأنبياء. Yanzu Allah ya fara magana akan wato kissoshin annabawa. Wa hiya ashru qisas, duk kissoshin da za su goma ne. Bi tasliyatin rasul sallallahu alaihi wasallam, domin ko Allah ya hukuntar da manzon shi sallallahu alaihi wasallam fi ma yanaluhu min qaumihi, domin abin da yake samu daga mutanen shi na cutarwa. Wa taqwiyati qalbi, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa zuciyar shi ala ada'i risala, yanda zai isar da manzanci. Wa sabr ala kulli arid, kuma ya hankuli akan duk wani abu na musiba da zai gitta mishi. Wa bayan anna milal anbiya, kuma bayani ne cewa fa annabawa addinin su kulluha dukkan ta ala asasin wahid, akan tushe ɗaya kasa. Wa zalika mawdu' sura, kuma shine mawdu'i na sura. Fa qala Allah ta'ala, to kafin mu karanta tunda za a yi magana annabawa, ya muqaddima kaɗan za a yi kafin fara maganar kissan annabawa ɗin. Na ɗaya ne, ba a bambantawa tsakanin annabawa duka, dole mutum ya imani da su gaba ɗayansu. A suratul Nisa Allah ke gaya mana innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi. Wayannan da suke kafirta da Allah da kuma manzannin shi, kuma suna son wai su raba tsakanin Allah da manzannin shi. Wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Mun yi imani da wani sashe, ba mun yi imani da wani sashe ba. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma suna so su ɗauki wannan hanya tsakanin haka da haka, cewa sun yi imani da wasu annabawa ba su da wasu ba. Ula'ika humul kafiruna haqqan, wa'annan su ne haƙiƙanin kafirai. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, kuma mun yi ma kafirai azaba ta wulaƙanci, tattalin azaba ta wulaƙanci. Saboda haka mu musulmai mun imani da dukkan annabawa gaba ɗayansu, tun daga Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khataman nabiyyin. Abu Hurairah ya rawaito hadisin muttafaqun alaihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna mithli wa mithla al-anbiya'i min qabli.
Manzo Allah na cewa misali na da misalin annabawan da suke gabani na kamathali rajulin bana baitan, misalin wani mutum ne ya gina gidan shi, fa ahsanahu, ya inganta gidan nan, wa ajmalahu, ya ƙawata gidan nan, illa mawdi'a labinatin min zawiya, sai dai wurin wani tubali a wani kwanan gefe, zawiya wato lungun gidan, tubali ɗaya bai saka ba a gida. Faja'ala nasu yatufuna bi, mutane su shigo gidan su zazzagaya, wa yajabuna lahu yaquluna, suna ana ba su sha'awa gidan, suna kuma suna cewa Allah wudi'at hadhihi libna, labna, ashe dai da an saka wannan ɗan tubalin a nan, ai da an saka shi da gida ya cika ya kammalu. Qala fa ana labina, to ni ne wannan tubalin, wa ana khatimun nabiyyin, kuma da ni ne Allah ya rufe annabci. An Abi Salama, Muslim ya rawaito daga Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana awla an-nas bi Isa, ni ne mutumin da yafi cancanta da Isa, al-anbiya wa abna'u allat, annabawa kaman ƴaƴan kishiyoyi ne, laysa baini wa baina Isa nabi, tsakanina da Isa babu wani annabi, wato daga Isa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a cikin annabawan nan bayan dukkan su Allah ya ce ba mu raba, muna imani da su, kuma annabi ya wasafa su kamar gida ɗaya ne. To kuma Allah ya nuna mana a cikin su akwai ulul azmi minar rusul, akwai wanda ke karfafaffu ne, kamar yadda ya ce ma annabi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum, kai hankuri kamar yadda annabawa masu ƙarfin kuduri suka yi, wala tasta'jil lahum, kakai gaggawa gare su, wato Quraysh. Akwai ulul azmi. Ibn Abbas ya ce su yayi ulul azmi ɗin nan su ne annabi sallallahu alaihi wasallam wa Nuh, annabi Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa, su ne ulul azmi min ar-rusul. To Abu Hurairah ya rawaito duk da haka daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi muttafaqun alaihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fuddiltu ala al-anbiya bi sittin, Allah ya fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shida. Waqitu jawami al-kalim, wato Allah ya bani fasahar magana, wato in yayi magana a dunkule za a iya buɗa ta, tana da ma'anoni da yawa. Wa nusirtu bir-ru'b, kuma Allah yana bani nasara da tsoratar da makiya. Wa uhillat li al-ghanaim, sannan kuma Allah ya halatta min in ci ganima. Sauran annabawa ba a cin ganima sai da ƙone ta. Wa ju'ilat li al-ardu tahuran wa masjida, kuma Allah ya sa min duniya gaba ɗaya ƙasar tahur, wato abun tsarki da kuma masallaci wurin sallah. Wa ursiltu ila al-khalqi kafatan, kuma Allah ya aiko ni zuwa ga halikai dukkan su gaba ɗaya. Wa khutuma bi annabiyun, kuma Allah ya cika da ni annabawa. Annabi ya ce an fifita shi da wayannan abubuwa guda shida akan sauran annabawa. Abu Huraira kuma ya sake rawaito, Muslim ya rawaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban ɗan adam, ƴaƴan ɗan adam, ko waladi adam, ƴaƴan ɗan adam yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Wa awwalu man yashqu anhu qabr, kuma ni ne farkon wanda kabari zai tsage, wato in an yi huri na tashi. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, ni ne farkon wanda zai nemi wato ceto. Wa awwalu mushaffa, kuma ni ne farkon wanda za a karɓi ceton shi. Ash-shafi' shine mai neman ceto, wa mushaffa shine wanda aka karɓi ceton shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan. To wa fi tashri' a shari'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an rawaito, Bukhari ya rawaito shi, qala man qala ana khairun min Yunus ibn Matta faqad kadhab. Duk wani wanda zai ce shi annabi ya fi alheri akan Yunus ɗan Matta, to lalle ya yi ƙarya. Bukhari ya rawaito wannan. Sannan kuma An Sa'id al-Khudri yake cewa qala nabi ne ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, ku bar cewa na fi sauran annabawa alheri. Fa inna an-nasa yus'aquna yawm al-qiyama, mutane za a sumar da su bayan an tashi, kuma za a yi wani huri wanda mutane za su suma. Fa akunu awwala man yafiqu, sai in zama ni ne farkon wanda zai farfado. Fa idza ana bi Musa akhidun bi qa'imatin min qawa'im al-arsh, sai ga Musa tsaye yana riƙe da kafofi cikin da kafa cikin kafofin al'arshi, al'arsh qa'ima. Fala adri, ban sani ba, afaqa qabli, shin shi ya farfado kafin ni ne, am juzya bi saqa'ati tur, ko ku Allah ya riga ya karɓi sakamakon lokacin da yake jabal na Tur, da yake gana da Allah, da Allah ya tajalli da dutse ya narke, Musa ya faɗi, wa kharra Musa sa'iqan, Musa ya faɗi ya suma. To ko dan wannan ne Allah bai sa ba, annabi ya ce ban san ɗayan biyu ba, ko ya riga ni ko wannan ya nuna kowane annabi akwai ta falala da ya mishi bai ma wani ba. To shine yasa wancan labari da umarni daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyid walad adam, shine shugaba da shine kuma zai nemi shafa'a kai ceto. Kuma manzo Allah ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya'i, kuma cewa wannan umarni ne ba labari ba, shine afdalul anbiya. Na ɗaya Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne al'umma Muhammad ita ce mafi alherin al'ummomi duka mutane bani Adam. To kuma annabin al'umma ya fi al'umma alheri. Saboda haka nassi ne cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa khairul anbiya'i. To amma kuma nassi ya zo wurin bauta, mu ba a bautar da mu mu yinka fifita shi akan sauran annabawa ba. Shi yasa ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, war fifita ni. Shi yasa sahabbai dukansu dukansu ja'a rasulullah ra'aytu an-nabiyya qala qala an-nabi, magana su kenan, ba sa ƙara wani lafzu tafdil wa huwa afdal. Wannan shari'a haka ta zo. To amma mutane suna yin tasahuli domin wancan khabar ɗin suna yi yadda suke so, amma laysa alaihi sahaba wa salaf. Salaf ba sa yin haka, sai dai su ce nabiyu annabi wa rasul. To yau za mu fara da magana ta cikin annabawan nan guda 17 wanda za a ambata, amma a kissa 10. Za a fara da Musa. Sai Allah ya ce walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Lalle mun ba Musa da Harun al-furqan, mai rarrabe gaskiya da ƙarya, ai at-taura, wato taura al-fariqa bayan al-haqq wal batil, wadda take rabawa tsakanin gaskiya da ɓata, wal halal wal haram, kuma tana bambantawa tsakanin abu wanda yake halal da haram. To wannan taura ɗin furqan ɗin nan shine Allah yake cewa diya'an biha wa dhikran, ay izatin biha lil muttaqin. Wannan taura haske ce, diya haske, wa dhikran kuma abin tunatarwa ne, wa'azi da ita, amma gawa ga lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. To Qur'ani ma Allah ya sha nuna mana shi kanshi Qur'ani al-Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Qur'ani ma furqan ne. Sai dai bambancin Qur'ani da Taura, Qur'ani Allah ya alkawali da kanshi zai tsare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma ita Taura Allah sai ya bamma malaman Yahudu da su tsare ta. Allah ke gaya mana a cikin Ma'ida, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Lalle mun saukar da Taura, a cikin ta akwai shiryarwa da kuma haske. Yahkumu biha annabiyuna allazina aslamu. Wayannan annabawan nan da suka miƙa wuyansu ga Allah suna yin hukunci da ita lillazina hadu, zuwa ga Yahudawa. Haka nan masu hukunci da ita arrabbaniyun, malamai masu aiki da ilimin su, wal ahbaru, da malaman Yahudawa. Amma Allah sai ya ce bima stahfizu min kitabillah, da abin da suka iya tsarewa, abin da suka iya tsarewa littafin Allah, wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance masu shaida. Bambancin Qur'ani da Taura, dukan su hudan, dukan su nur, dukan su furqan. Bambancin su, Allah ya ce zai tsare Qur'ani, amma Taura Allah ya bar malamai su tsare. To wurin tsare ta kun ga yadda ta rage, har ainihin Taura din ta ɓace, sai dai labarin ta, labarin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum. In ba mu yi hankali ba kuma abun ma ya faru, za mu yi irin Qur'ani ya kusan ya ɓace, sai ya zama mutane sai dai labarin Qur'ani, wato hadisai ne kaɗai yanzu suke aiki da shi, ko ba su waiwaya su ce kuma me Allah ya ce, ba su waiwaya su ce me Allah ya ce. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddithu anni wala haraj. Hadisi yana nan, duk wanda inkarin shi bai san, bai shafi ilimi ba nan ko kusa. Amma shin ana karkata a mance da Qur'ani? Qur'ani ya umarni a bari, sai kai tsammani a'a, akwai wasu falaloli da ka samu na lada a wasu aiki, a wasu littattafai na hadisai, ka ji kana yin wannan hadisi yana da falala, wannan hadisi yana da falala, duk kuma kana yin su. Amma akwai abin da Qur'ani asasiyat da ya ce ai ba a yi. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi ne jami'an. Wallahi in mun ki haɗa kanmu, lasta minhum fi shay'in. Kai azumin nafilan, kai umrar ta nafilan, kai karatu, duk kai aikin nan, baka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Dan baka yi i'tisam ba. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi. Me yasa za mu rabu bayan za mu iya haɗuwa? Wannan zaka tsammanin kana da wasu ayyuka, an ruwaito su Bukhari, Muslim, wannan ya ruwaito su, kana yin su, kana ji su, tugunika anil Qur'an. La, la tugunika anil Qur'an. Wallahi sai mun haɗa kanmu. In ba mu haɗa kanmu ba, duk Allah ya ce Annabi ba ruwan shi da ƙungiyoyin nan naku. Annabi ba ruwan shi da ƙungiyoyin ku. Barin Qur'ani. Annabi Allah yake gaya mana wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ku yi wa Allah da manzon shi da'a, wa la tanaza'u, kar ku yi jayayya. Kar ku yi jayayya. Fatafshalu, sai ku samu fashal, ba za ku ci nasara ba. Yanzu ba cikin jayayya muke ba. Jidali da rigima da rarrabuwa, kuma ba dalili. To kakka ce a ina yin wani abu, a muna shayar da alhazai, muna kaza, muna kaza, duk wani aiki alheri in baka bi ainihin tsatson Qur'ani ba to aikin banza. Allah ya ce fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ciyar da mutane, ƴan tabayi, ƴan tabayin nan fa sai da Bature ya bautar da ɗan adam, ya gaji da bautar da ɗan adam, waɗansu masu dalili suka ce a bar bauta, suka taso suna yaƙin duniya sai an bar bauta, sannan aka zo aka same mu musulmi dumu-dumu da bayi. Bature ne ya ce ku ‘yanta, ba Qur'ani ba da yake fakku raqaba. An bar littafin Allah. Wataƙila shi sa Allah ke fitanan mu da wasu su ce ba hadisin. Domin wani lokaci Allah na iya fitinan ka da hankaka.
Abinda ka bari nan sai ka wani Allah ya ɗauke shi mai ilhami, ko da yake ba kan gaskiya yake ba, dan ya tunatar da ku ba akwai abu da kuka bace. Ali Muhammad wanda yake an hana su cin zakka, ya kamata a kula da su, cin su da shan su da komai. Annabi ya bar zuriya, wa ke kula da su? An hana su cin zakka. Saboda haka in kun ƙyale su sai Allah ya fito da wasu har kusan bauta musu sun kai, dan ya tuna muku fa akwai Ali Muhammad. To haka ake fitinan mutane don su gane, don su dawo. Amma rarrabuwa da aka yi da barin Qur'ani, saboda haka Yahudawa sun bar Taura, sun kama tatsuniyoyi. To mu Allah ya ce zai tsare wannan Qur'anin, da bai tsare wannan Qur'ani nan ba, ko irin maganar nan da nake yi ba za ta yi ba, za ta yi ba. Allah ya shirya da mu. To ya ce alladhina
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To su waye almuttaqin? Masu tsoron Allah, masu kange kansu daga hushin Allah da tsoron Allah da wutar jahannama. Su waye? Allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib, wanda suke jin tsoron ubangijin su bil ghaib, a fake, ba sa ganin shi amma suna tsoron shi. Bil ghaibi anin nas, wanda mutane ba sa ganin shi, ay fil khala anhum, wato Allah ya fake bai gani, ba sa ganin shi. Wa hum min as-sa'ati, kuma sun kasance su wa'annan muttaqin da ranar tashin kiyama, ba ma ranar tashin kiyama ba, ranar busa kahon tashin duniya. Domin akwai tashin duniya, akwai tashin kiyama kuma. Ko duka biyun ana amfani da su, ai ahwaluha, da kuma wahalan da tsoron wannan yini, mushfiquna, su masu tsoro na khaifina, masu tsoron nan da za a kada su gaban Allah. Shi yasa Allah ke gaya mana almuttaqun shine wallazina yutuna ma ataw qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Mummunan gaskiya muttaqun su ne wanda suke bayar da abin da za su bayar. Aisha radiyallahu anha tana cewa wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatan ay rajulun a huwa take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za su bayar da abin da suka bayar amma zukatansu na nan suna firgita cewa za su dawo zuwa ga Ubangiji. Aisha tace sai na tambayi manzo, a huwa rajulun yasriq wa yazni wa yashrabu al-khamr, wannan da zai je yana tsoro zai koma wurin Ubangiji shine mutumin da ke sata ko yake sata ko yake zina ko yake shan giya, wa huwa ma'a zalika yakhafu Allah, kuma duk da haka yana tsoron Allah zai koma ga Allah. Qala, annabi ce la, walakin rajul yasu, mutum ne yana azumi, wa yatasaddaq, yana sadaka, wa yusalli, yana sallawa, huwa ma'a zalika, tare da wannan yakhafu Allah la yutaqabbala minhu. Bayan duk abin da kai na azumin ka, na hajjin ka, na duk abin da kai, kuma ran da za a koma, ran da za a tada kai kuma, qulubuhum wajila, mutane suna firgita, shin wannan aikin da kai an karɓa? Shin an karɓa? Da yaushe aka yi wai har za ku ga wani mutum a duniyan nan yana numfashi, ku yi tsammani shi ya tsira? Babu wanda ya tsira illa wanda nassi ya zo ya tsira, asharatul mubashirin bil janna, da kuma wanda nassi ya zo irin su Bilal da sauransu, su ne suka tsira. Amma banda su babu wani makhluki ka ce fulan faz, fulan min ahli janna, babu shi. Kuma wanda zai yi wannan aiki ya yi duk abin da zai yi, amma ran da zai je ya haɗu da ubangijin shi yana tsoro. Ashe maganin wannan shine ka saka taqwa, kuma za ka yi lillahi, ka sa tsoron Allah cikin zuciyarka, kuma kada ka yarda kai wani abu a asirce wanda kake ganin wai mutane ba sa ganin ka, to Allah da ya halicce ka yana ganin ka. To Allah ke ce mana wa hadha dhikrun.
وهذا ذكر مبارك
To Allah na maganar Taura sai ce wa hadha alquran, wato wannan Qur'ani zikrun, zikiri ne, wato abun tilawa ne, abun tadabburi ne. Afala yatadabbaruna alquran, abun wato ɗaukan shirya da haske, tocila ce cikin duhu. Qur'ani nan tocila ne ya wa zikran, kuma zikiri ne, mubarakun, kuma mai albarka, yani kathirul khair. Albarka shine alheri mai yawa. Yashtamilu ala akthar ma ishtamalat alayhi tawrat, duk ya ƙunshi duk mafi yawan abin da Taurat kunsa min ad-diya, na haske, wa dhikr, da kuma ambato, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Anzalnahu, mun saukar da shi, kama unzilat, kama yadda aka saukar da Taura. Afa antum lahu munkirun, shin ku Quraish, ku ma kafirai, afa antum, za ku zama gare shi, munkirun, kuna masu kin shi, kuna inkarin shi? Ko ahlul kitab, kun yarda da Taura, nisa ba za ku yarda da Qur'ani ba? Ya nasara, kun yarda da Injil, nisa ba za ku yarda da Qur'ani ba? Ma a taqaddumi ma yushrikum ila tasdiqiha, duk da akwai abin da ya gabata wanda zai shirar da ku yanda za ku imani da ku gaskata shi, min at-taura, na Taura. Yace istifham fi tawbih, wannan istifham afa antum inna a inna istifham tawbih, zargi ne. Hadhihi hiya qissatu al-ula, wannan ce kissa ta farko, domin akwai mushabaha tsakanin Musa alaihi salam da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewa dukkan suna da jama'a da suka bi su mai yawa, sannan kuma tauhidi ya fi bayyana. Kun ga wani lokaci in ka ji wani Bayahudi yana maganar tauhidin Allah, zaka ce wannan dai kuɗin hali sunna ne, dan ba ka ji wani abu na shirki ba. Da Allah ya ce wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, wata ta'ifa ce suke, ba dukan su ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ishara ne, duk lokacin da Allah ya kawo mana wani misali sai ƙara dawo da mu a littafin shi. Wannan littafi mai ɗimbin albarka ne kuma zikiri ne. Sai Allah ya ce wa taqaddama ila qissati thaniya, wa taqaddama ila qissati faqal, sannan kuma Allah yanzu zai zo qissa ta biyu, zai ce mana wala qad atina Ibrahima rushdahu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
To Allah yake cewa wala qad atayna Ibrahima rushdahu, lalle lalle mun ba Ibrahima rushdahu, shiryashi. Ad-damir lil Qur'an, ay a'taynahu Ibrahim hidayat al-Qur'an. Lalle mun, wannan damir da ke rushdahu shiryashi, yani shirya al-Qur'ani, hidayatul Qur'an min at-tauhid, na tauhid, wa ithbat an-nubuwa, da kuma tabbatar da annabci, wa dhikr wal ambaton Allah, kuma wal wa'd, da alkawali, wal wa'id, da kuma tsoratarwa. Wato Allah ya ba Annabi Ibrahim rushdahu, abubuwan da Qur'ani nan ke shiryarwa, min qablu, yani min qablu waje Musa wa Harun, kafin Musa da Harun su zo. Wa kunna bihi alimin, kuma mun kasance da shi alimin, masu sani, ai bi annahu ahlu lidhalika, mun san cewa shi Annabi Ibrahim lalle ya cancanta ya zama wannan. To shi kissa ta Annabi Ibrahim, wannan kissa, wato Allah ya zo mana da jerin jerin hanyoyi yadda yake jawo mutanen shi daga bautan gumaka zuwa bautan Allah. Domin rashin Qur'an, shirin Qur'ani shine tauhid. In kun duba Qur'ani, kowace aya, kowace sura, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul huwallahu ahad, suratul ikhlas thuluthul Qur'an, ɗaya bisa ukun Qur'ani duka maganan uluhiyya ce. Saboda haka cikin mutane da bani Adam ba mutumin da ya tabbatar da tauhidi kamar Annabi Ibrahim. In qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Shi da Allah ya ce bai kwankwanto ba, nan take ya sallama kanshi zuwa ga abun nan. A wani hadisi kuma da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta aw lam tu'min, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am aula bi shakki min Ibrahim. Ba wai yana shakka ba ne, ba wai yana shakka ba ne, a'a, yana so zuciyar shi ta samu natsuwa Domin in ka ga yadda Allah ke halittawa ra'ayul ayn, ya fi kawai a gaya ma, ba yau yana shakkan Allah ba zai iya tada mutum ba, amma ya gani da ido gashi mamaci an tada shi, shi yasa ya nemi irin wannan. To me kissa shi ne? Iz qala li abihi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
To iz qala li abihi, lokacin da ya ga wa mahaifin shi, wa qaumihi, da mutanen shi. Wannan abihi Azar shine ainihin wanda ya haife shi. Wa'ansu ba su son wai su jingina uwayen annabawa zuwa wani abu wanda suke gani kamar na fasu ne. Kamar yadda Umar yake gaya wa Sa'ad bin Abi Waqqas, da ya sa shi kwamandan sojoji Faris da za buɗe ƙasar Faris, Iraq, ya sa Sa'ad bin Abi Waqqas, shi kuma khalin Nabi ne daga cikin ɗan uwan Annabi ta wurin Amina. Da ya sa shi kan mutane, ya ce kada ya ruɗe ka kai kana da nasaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce khalin Rasul. To ka sani fa Allah bai da nasaba da wani mutum. Wato har in za ka yi mutane ɗagawa da girman kai, sai kana da nasaba da Allah. To Allah bai da nasaba da me? Da kowa. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Ya ga wa Sa'ad. Wai shin mutane ne za su ce Allah ga abin da suke so? Allah ne yake faɗa. Har in ya tabbata Allah ya ce kaza, sai ka sallama, ka ce amanna. Amma ka zo ka fara yi amfani wai wani tsarkake mutanen da mutane, in ka tsarkake mutumin da Allah ke hushi da shi, ka shiga uku ran tashin kiyama. Iz qala li abi, Annabi Ibrahim ya ce wa baban shi, wa qaumi ko da mutanen shi, ma hadhihi tamathil, me labarin wayannan gumaka asnam allati antum laha akifun, wanda kuke ga kunan muqimina ibadatu ha muqimin, kuna dan tsaye kuna bauta musu. Akifuna, wato kuna bauta musu, ai ala ibadatiha muqimun. Me wayannan gumakan nan da na gani kuna bautawa? Qalu.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
To me hujjar su? Qalu wajadna aba'ana, mun samu wayan mu ubannin mu laha abidin, mun samu ubannin mu laha abidin hal, wato suna masu bauta musu, kuma mun sami uwayen mu suna bauta mu wayannan gumaka. Faqtadaina bihim, sai kuma muka yi koyi da su, haka muka samu kakannin mu, uwaye da kakanni abin da suke yi kenan, haka ne, shine hujjar bautawa gumaka. Qal.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
To qal, sa'ad Ibrahim ya ce musu laqad kuntum, yani qala lahum, ya ce musu laqad kuntum antum wa aba'ukum, to lalle kun kasance ku ɗin nan da ubannin bi ibadatiha, bauta ma wannan gumaka, fi dalalin wa bi cikin bata bayyananne bayyin, lalle kun zama cikin bata ku da uwayen. Nan kun ga ya nuna musu dalilin su na cewa ai mun ga uwaye, to ku da uwaye duka kun bace. Saboda haka ya soke hujjan cewa in ka ga uwayenka na wani abu kai ma ka dinga yi, a sai ka nemi hujja, burhan min Allah. Qalu.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu aji'tana bil haqq, da ya ce ku da uwayen naku bannin ku duk batattu ne, bata kuma bayyananne. Qalu aji'tana bil haqq, ka zo muna da gaskiya ne, fi qawlika hadha, maganar ka gaskiya ne, am anta min al-la'ibin, ko kana da cikin masu wasa, ko wargi kake mana fihiya? Domin akwai sadama a cikin al'amarin. Dan yaro da kai ka zo ka ce mana abin da muke. Qala.
قال فربكم رب السماوات والأرض
Bal, yace a'a, rabbukum ayil mustahiq.